Sa ɗin nan na maganar yaƙi ko maganar ramuwar gayya ko maganar ƙiyama, Ban sani ba. La'allahu, wato abinda na sanar da kuma alamtukum bihi walam yu'lam waqtuhu, kuma da wanda ba a san lokacin sa ɗin nan ba, ban sani ba. La'allahu, watakila shi fitnatun ai ikhtibarun lakum, jaraba ce gare ku ko jarrabawa ce da za a muku. Liyura kaifa sun'ikum, domin a gani, gani na zahiri, yaya ayyukanku za su kasance. Wa mata'un, kuma ta yi kuma da cewa jin daɗi, tamattu'un, jin daɗi, ilahi na zuwa wani lokaci, ai inqida'u ajalikum, zuwa wato ƙarewar ajulanku. Wa hadha muqabilun lil awwali, wannan na biyun, wato mata'un ɗin nan, shi yake muƙabala ko fuskantar na farkon fitna, domin nan akwai fitna, akwai mata. Wato ni ban sani ba, watakila shi wannan abin da na baku labari kuma wanda ni da kuɗin duk ba mu san lokacinsa ba, ban sani ba ko fitina ce ko jiyar ɗan jiyar da daɗi ne gare ku. Kaga abubuwa guda biyu kenan. Shi yasa malam ya ce hadha muqabilun lil awwali, wato mata'un ɗin nan shi yake muqabil ga na farkon, shine fitna. Wa hadha muqabilun lil awwali al mutarajja, wato wannan yana fuskantar na farkon wanda ake taraji, ake tsammanin aukuwarsa, don la'allahu, la'allahu bila Allah. Walaysa sani mahallan littaraji, amma shi na biyun, wato mata'un ɗin nan, ba bigire ba ne na taraji, amma na farkon fitna shine bigiren taraji. Wato watakila zai zamanto fitina gare ku, ana tsammani ya zamanto fitina gare ku, shine taraji. La'allahu, ana tsammanin shi zai zamanto fitina gare ku, amma shi wannan mata'un ilahi ba shi babu tarajjin tare da shi. Tarajjin yana aiki ne a na farko, ba wai a na biyun ba. Ta sai Allah ya ce ƙala.
قل رب احكم بالحق.
Ko قل. Na'am.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
To, ƙarshen aya kenan cikin wannan sura ta Al-Anbiya. Ƙala, ana karanta shi da ƙala bil alif bainal qaf wal lam, da sanya alif tsakanin qaf da kuma lam. Qala, ga qaf ga lam sai ga alif. Qala, wato ya ce, sigatul madi, wato da sigar abinda ake kira madi. To wane ne fa'il ɗinsa? Idan fi'il qala fi'ili ne, saboda haka wane ne fa'il ɗin? Fa'il ɗin shine annabi sallallahu alaihi wasallam, shine annabi, ma'ana annabi sai ya ce. Wa fi qira'atin, a wata qira'a ba ƙala ake cewa ba, ake karanta wurin ba, ana karanta shi da qul bi sigatil amr, wato da sigar amr, umurni, wato qul ya Muhammad, ka faɗa ya kai Muhammad. Ƙala nan kuma Muhammad ya ce, rabbi, rabbi, rabbi ɗin na ai rabbi, ya Ubangiji na, ya rabbi, ya Ubangiji na, ihkum, kai hukunci, baini wa baina mukazzibi, kai hukunci tsakanina da tsakanin masu ƙaryata ni da gaskiyar da ka aiko ni da ita. Kai hukunci tsakanin mu bil haqqi, da gaskiya, ai bi nasril muhiqqi, ta hanyar taimakon mai gaskiya, alal kadhibi, akan maƙaryaci. Kuma har yanzu ƙala ko annabi ya ce ko ƙul, annabi ka ce, wa rabbuna ar-rahmanu, ubangijinmu dai shine ar-rahman, mai gamammiyar jin ƙai, al-musta'an, wanda ake neman taimakonsa. Ka ce ubangijinmu shine mai yawan rahama ko mai rahama gamammiya.
Shine wanda ake neman taimakonsa akan musibar da kuke ta jawo mana, akan musibar da kuke hurtawa, ala ma tasifun, akan irin abin da kuke sifanta Allah da shi. Ay min kadhibikum ala Allah, na irin kiran ƙarya da kuke yi wa Allah madaukakin sarki, fi qaulikum, cikin faɗarku, wani lokaci ku ce ittakaza waladan, ai Allah yana da ɗa, ya riƙi ɗa. Wa alayya, da kuma irin yadda kuke kiran ƙarya a kaina, ku yi ƙarya ku jingina mini, ku ce ni na faɗa. Fi qaulikum, cikin faɗarku da kuke cewa sahirun, kuke cewa ni mai sihiri ne. Wa alal Qur'an, da ma ƙarya da kuke yi ku jingina wa Alqur'ani, fi qaulikum, nan kuma cikin faɗar ku da kuke cewa shi'irun, ai Alqur'anin nan ko abin da Muhammad yake karanta ɗin nan waƙa ce kawai. Faqad ajaba Allahu du'aahu, kuma Allah madaukakin sarki da ya koya masa irin addu'ar da zai faɗa, ya faɗa. Addu'ar ita ce me? Rabbihkum bil haqqi wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun. Da yi wannan addu'ar, Allah madaukakin sarki, in ji malam, ya amsa masa addu'ar du'a'ahu. Saboda haka fa azabal kuffar, ya azabtar da kafiran manya manyan su masu ji da kai na Makka, irin su Abu Jahl da ire-iren su, duk an kakashe su, samari, yan samari saffa, wanda ma ba ƙwarewa suka yi na a zo a gani ba a fagen yaƙi, suka kakkashe su. Ai bi Badrin, an azabtar da su a Badar, wal Khandaq, ba ma Badar ba, har da Khandaq, a yaƙin ƙungiyoyin ƙawance da suka zo suka yi wa Madina ƙofar rago, nan ma an halakar da da yawa daga cikinsu. Wa Hunain, da ma yaƙin Hunain, wa ghairiha, da wasu Badar da Khandaq da Hunain, min al-amakin, na guraren yaƙi, wal ayyam, da daddadin yaƙi da aka yi. Wa yumkinu an yakuna hadha qawlan li kulli rasulin, kuma malam ya ce ta yiwu wannan addu'ar kusan kowane manzo ma abin da Allah ya ce yayi, wato irin addu'ar da yake nan. Wannan umarni ba wai Annabi Muhammad ne kawai ba, ya shafi ma kusan kowane manzo, ta yiwu, in ji shehin. Wa yumkinu an yakuna hadha qawlan li kulli rasulin ila qaumihi, kuma fa nasarahu Allahu alaihim, kuma Allah ya taimake shi akan mutanen nasa kafurai. Fa huwa kalamun, shi wannan magana, wato rabbihkum bil haqqi wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun, kalamun, wani zance ne ko wata magana ce da jama'a baina du'a alaihim, wanda ya hada tsakanin wato musu mugunyar addu'a, shine wato rabbihkum bil haqqi wal wa'id lahum, da kuma da ya hada musu alkawarin narko, gamuwa da azaba idan ba su tuba ba. Ina za mu fahimci musu alkawarin narko? Shine cikin jumlar wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun. Akwai barazana a ciki sosai na nuna musu cewa in ba su dawo hayyacinsu ba, ga abin da zai same su. Sannan wa wa'adun liman amana, a cikinsa kuma har yanzu akwai alkawarin wato samun ni'ima da rahma da aljanna ga duk wanda ya yi imani. Ina kuma za mu fahimci wannan? Za mu fahimci wannan cikin jumlar wa rabbuna rahmanu, Ubangijinmu shine mai faɗaɗɗiyar rahma. Wal khitam, malam ya ce kaga ƙarshen wannan sura, wannan aya da muka karanta, qala ko qul rabbihkum bil haqqi wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun. Wannan wato marufin wannan surar yunasibu, kaga ya dace da mabudin ko na aya. Ayoyinta ko dai 74 ne, ko 75, ko 76, ko 77, ko 78. Mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take karantarwa shine tawqiru sha'airid din, wato koyawa mu'minai ko nuna wa mukallafai wato irin darajar alamomin addini, wa adamu tahawuni biha, da kuma nuna musu kada wani ya kuskura ya yi wasa ko ya nuna wani abu na kaskantar da manyan alamomin addini mutlaqan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ay al-mukallafun, ya ku dukkan mukallafan duniya, mazanku da matanku, abin nan to, mazanku da matanku mutane, amma dai aljanu su ma sun shiga bittaba'i, ta hanyar abin nan taba'i. Ya ku mukallafai, ittaqu rabbakum, wato ku kare Ubangijinku, ma'ana kada ku kusanci inda Allah ya ce kada ku kusanta, kuma ku kusanci inda Allah ya, ku gaggauta kusantar inda Allah ya ce ku kusanta. Ittaqu asalinsa ku sanya kariya. Ittaqu, ku sanya kariya, ma'ana ku sanya kariya tsakaninku da hushin Allah, ku sanya kariya tsakaninku da azabar Allah. Sanya kariya tsakanin bawa da hushin Allah, sanya kariya tsakanin bawa da azabar Allah yana nufin menene? Yana nufin masa da'a, yana nufin tsoronsa. Shi yasa yanzu a Hausa kawai da an ce ittaqu sai a ce ku ji tsoron Ubangijinku, wato a taƙaice ne. Amma in za a masa fassaran dalla-dalla, gwari-gwari, kiyama. Girgizan kasan za ta zo ne ba'da tulu'i shamsi min maghribiha, bayan rana ta fito ta yamma. Ana nan, ana nan, ana nan, dab da tashin kiyama za a ga cewa gari in ya waye sai a ga rana ta fito ta yamma. Kaga daga nan kuma an san kai akwai matsala. Sai ranar ta kai tsakiya sai ta sake dawowa kamar yadda take. Akwai matsala, abubuwa system, akwai juya system kenan, al'amura za su juya. Ai alladhi huwa qurbu sa'a, wanda wannan alama ce ta kusantar sa'a. To ku sani, zalzalata sa'a, girgizan sa'a, girgizan kiyama, shay'un azim, wani abu ne wanda yake babba, fi iz'ajin nasi, cikin tayarwa mutane hankali. Wannan girgiza ita ce mutane, ɗan adam za su ji, wato za ta sa ɗan adam su ji wani tashin hankalin da ba su taɓa jinsa ba cikin rayuwarsu. Alladhi huwa naw'un min al-iqab, wanda kuma shi kansa wannan ai nau'i ne na uquba. To, yaushe ne wannan lamari zai faru, ko kuma in ya faru me zai faru?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
To, kafin mu ci gaba muna sanar da mutane cewa za a nema wa marayu taimako na ƙarshe kenan ko? Kuma a hoɓɓasa a bayar. Mu ma za mu ba da 30,000. To Allah maɗaukin sarki ya ce, yawma tarawnaha, wato ranar da kuke ganin alamomi ko sabuban tashin kiyama ɗin nan, to me zai faru? Tazhalu kullu murdi'atin bil fi'li, duk wata mai shayarwa a aikace. Akwai abin da ake cewa murdi'atun bil fi'li da kuma murdi'atun bil quwwa. Kowace mace ana iya kiranta murdi'atun bil quwwa, amma sai mai shayarwa a aikace ake kiranta murdi'atun bil fi'l. To idan an ga sabuban tashin kiyaman nan suka fara zuwa, to a wannan lokacin kullu murdi'atin, dukkan wata mai shayarwa a aikace, wato tazhalu, wato za ta gafala, za ta mance da abin da take shayar da shi. Duk yadda irin ƙarfin soyayyar uwa ga ɗa, ƙarfin tausayin uwa ga ɗa, To amma ina, ai da wannan tashin hankali ya zo, ba za ta san ma ina ta jefar da ɗan nata da take shayar da shi ba. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ay tansahu, za ta manta da ɗan da take shayarwa saboda tsananin firgici. Sannan wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma dukkan wata mace mai ciki, komin kankantan cikin kawai, to za ta haife shi. Ciki kan ba zai zanna ba a wannan ranar. Tashin hankalin na zuwa, dole duk abin da ke cikin ciki zai taho ƙasa.
ɗan wata 1, ko ɗan wata 2, ko ɗan wata kaza, duk zai, kowa zai abin nan. Kullu murdi'atin amma arda, abin nan. Wa tada'u kullu zati hamlin, ay hamlaha, ay kulli hubla, duk wata mace mai ciki za ta haifi hamlaha, cikin nata, ay qabla awani, tun ma lokacin haihuwansa bai zo ba. Sannan a wannan rana za ka ga kowa, maza da mata. Wataran nasa sukara, za ga mutane kawai suna ta layi, suna ta layi, layi mai kama da layin maye. Muna ɗan yara dai, ɗan yara samari haka. Akwai wani bawan Allah, yanzu ma ya zama malami, yana karantarwa, duk addinin sa yake, amma dai a wancan lokaci ana kiransa Jaka Busa. To idan ya abin nan, irin abin da ake sha a wancan zamani, mu dai ba mu san ko me yake sha ba, amma dai ya iya layi, domin abin kallo ne, dole za a tsaya. Yana iya yin baya-baya kamar yadda mota take reverse, yana iya yin gefe-gefe, yana abin nan. Da wuya ka samu wani gwanin maye kamar Jaka Busa a wancan lokaci. Ya malami ne sosai. Allah ƙara shiryar da mu. Ne ma ya sha zuwa nan ya ta min nasiha, don ya ɗan samu abubuwa haka baya bari. Ya sha min nasiha, ya ce in riƙa lura in na zo sallama ba na cewa assalamu alaikum, salamu alaikum nake faɗa. Kuma kaga wannan babban laifi ne, cinye alif da lam ɗin da nake yi. Na ɗauki nasihar, na gode, ne ta ƙoƙarin gyarawa. Can kuma bayan wata 1, wata 2, lokaci ya sake dawowa ya ce, har fa yanzu, har yanzu fa na ji fa abin nan ba ka fidda alif da lam ɗin nan. Ce to Allah zan ƙara lura. To dai mutum ne mai son nasiha sosai. Ta, muna da matsala a wutar mu ko? Na'am. Allah ya ce, wataran nasa sukara. A wannan rana za ka riƙa ganin mutane sukara, suna masu maye, ai min shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoro da ya same su. Wa ma hum bi sukara, kuma alhali su ba wai maye ba, wani abin maye suka sha ba. Ba su sha giya ba, giyar kwalba ko burkutu ko wasu ƙwayoyi ko menene ko koken, duk ba su yi haka ba. Ba su sha wani abu na maye ba, min sharab. Walakinna azaballahi shadid, sai dai abin da ya faru, azabar Allah din ne mai tsanani, ta yi tsanani sosai, fihim, a cikin su. Fa yakhafunahu, saboda haka suka zamanto suka cika da tsoron abin da ya faru. Malam ya ce, summa qassama nasa, daga nan abin da zai biyo baya, Allah maɗaukin sarki sai ya kasa mutane ila arba'ati aqsamin, zuwa kashi huɗu. Wa ashara ila nau'il awwal, sannan ya ishara zuwa ga nau'in farko, fa da sai ya ce, wa minan nas.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah ya ce, wa minan nasi, daga cikin mutane. Malam ya ce, mislu Nadr ibn al-Harith, kama akwai wani, wato wani babban shaƙi a Makka, yana ji yana da jagoranci, ga kuɗi, ga zuriya, ana ce masa Nadr ibn al-Harith, yana daga cikin manyan shaƙiyan Makka wanda suke cutar da Annabi da muminai. Malam ya ce, mislu Nadr ibn al-Harith wa jama'atun min Quraish, da wasu group daga cikin Quraishawa, almuta'assibina, masu ta'assubanci, bi taqlidil a'ma, ta hanyar bin iyaye ba tare da tabbatar da cewa iyaye da kakannin suna kan hujja ko ba sa kan hujja, wato masu tsananin kishin wato bin iyaye da kakanni ba bisa hujja ba. Saboda haka su suna yakar Annabi ne da muminai, suna ga sun saba wa abin da aka tarar da iyaye da kakanni da kakannin kakanni suke kai.
Daga cikin mutane man yunkiruha, akwai wanda yake inkarin zuwar kiyama, ko wanda yake ganin ƙarya ce, ba wani maganin kiyama. In an mutu, an mutu kenan, an zama ƙasa, an zama ƙasa, babu maganar wai za a sake tashi. Abinda Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kar ku saurare shi, ko abinda Muhammad yake faɗa ƙarya ce, kada ku saurare shi. Man yunkiruha ay yujadilu fillahi, daga cikin su akwai wanda ke jayayya game da gaskiyar da Allah madaukakin sarki ya turo manzonsa da ita, bi ghairi ilmin, ko ba tare da wata hujja ba. Hujjansa kawai gargajiyansa, shi gargajiyancinsa, shi yana kishin wai abin da ya tarar ko abin da suka tarar da iyayensu da kakanninsu ke yi, bi ghairi ilmin, ba tare da ilmi ba. Fa yaqulu, yana cewa la ba'sa, babu wani magana tashi bayan kiyama, bayan mutuwa. Kuma yana cewa har yanzu wal qur'anu asatirul awwalin, ai abinda Muhammad yake karanta ba wani abu ne kawai, tatsuniyoyin mutanen farko ne, kamar da suke cewa cikin suratul Furqan, illa asatirul awwalin iktatabaha. Wa na'am, menene? Karanta mana. Kwayan ta kwanta maka.
Ta kwanta min, ina ga tana
Wannan halal ne, jaiz ne.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Na'am.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
To su kafuran Makka su kansu kaga sun fi ƴan Kala Kato hankali, domin sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san cewa baya karatu, baya rubutu, baya karatu. Saboda haka suka ce, wa qalu asatirul awwalin, suka ce ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Iktatabaha ai istaktabaha, da ya nemi wasu waɗanda suka iya karatu da rubutu su rubuta masa tatsuniyoyin. Bayan sun rubuta, sun tara, sun cika takardu ko sun cika abin rubutu, fahiya tumla alaihi, saboda haka sai suna masa imla'i, suna karanta masa, shi kuma yana haddacewa, da yake mai ƙarfin haddace hadda ne. Kun fahimci abin da suka ce? Hiya asatirul awwalin iktatabaha, ay ya nemi a rubuta masa ita. Bayan an rubuta masa, wa hiya tumla alaihi, sai ana masa shiftinta, ana masa shiftin waɗannan tatsuniyoyin, ma'ana ana masa imla'i, ana karanta masa, shi kuma yana haddacewa, yana riƙewa.
Bukratan wa asila.
Bayan ya gama riƙewa sai menene? Fahiya tumla alaihi, sai mai a gaba?
Bukratan wa asila.
Bukratan wa asila. Ana masa imla'in sa safiya da maraice, sa'annan shi kuma ya je yana karanta mana, kuma sai ya cewa wai Allah ne ya gaya masa, wai maganar Allah ce.
Allah.
Ƙarya ce kawai.
Allahu akbar.
Haka suke cewa. Ta ko fa yaqulu la ba'sa ko wal qur'anu asatirul awwalin. Sannan wa yattabi'u kulla shaytanin maridin. Irin waɗannan mutane ko irin wannan sinfi na mutane za ga cewa yana bin dukkan wani shaytani maridin wanda yawa Allah tawaye, ay mutamarridin yunkirul haqqa ba'da zuhurihi, wato mai wa Allah tawaye da yake musun gaskiya bayan kuma gaskiyar ta bayyana karara ga dukkan masu hankali. Ko sai Allah ya ce, ka karanta nake ji ko?
Na karanta kutiba.
Na'am. Kutiba alaihi. Kutiba alaihi ay qudiya ala shaytani, shi shaytan ɗin nan da wannan dan tawaye yake jibinta. Kutiba alaihi, an wajabta a kansa ko an wajabta bisa ga lamarinsa. An rubuta kuma rubutun ya tabbata. Annahu man tawallahu, cewa shi shaidan ɗin nan duk wani wanda ya jibince shi, ya zamanto shi ne zai ce ya ce, ko ya ce aikata ya aikata, ko ya ce kada ka aikata ya ƙi aikatawa. Man tawallahu, duk wanda ya jibince shi, ai tabahu, ya bi shi, to fa annahu yudhilluhu, to lalle shi shaidan din yana ɓadda shi kenan. Sannan wa yahdihi, kuma yana kiransa Ila azabis sa'ir, zuwa ga azaba mai tsananin horuwa, ai annar, zuwa ga wuta mai tsananin horuwa, ai ila mujabihi, zuwa ga abin da wato azabar za ta wajabta, ko abin da wannan biyayya wa shaidan din za ta wajabta masa, shine mujabihi. Wa ta'biru bil hidaya, wani zai ce, a to me ya kawo wa yahdihi kuma? Eh, amfani da aka yi da lafazin ko kalmar yahdihi, an yi shi ne ala sabili tahakkum, akan hanyar zoliya. Duk wanda ya bi shaidan, to shaidan yana shiryar da shi zuwa ga me? Zuwa ga azaba mai azabar wuta mai tsananin ruwa. Wannan ba shiryarwa ba ce, wato yana da dulmuyar da shi. Na'am, malam ya ce, walamma zakara ta'ala, a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci anna minan nasi, cewa daga mutane, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda yake jayayya game da gaskiyar da Allah ya aiko manzonsa da shi, bi ghairi ilmin, kuma ba tare da wani ilmi, wata hujja ba, bal bi mujarradi taqlidi li shaytan, a saboda kawai bin shaytan da yake yi kawai. Wa kana jidaluhum fil hashr wal ma'ad, kuma jayayyan da suke yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kare tashi da suke yi game da cewa akwai ranar da za a tattaro su, ba su kaɗai ba, dukkan mutanen duniya daga farkon su har ƙarshe, kuma a wannan rana da aka yi alkawarin zuwanta, wannan suke musantawa. To, fa zakara dalilai ne, sai Allah ya ambaci wasu dalilai guda biyu, wadihaini, bayyanannu, ala zalika, akan wannan. Ahaduhuma, na farkon su, fi nafsil insan, dalili game da shi kansa mutum, wato ibtida'uhu, yadda farkonsa yake, wa tadawwuruhu, da kuma irin yadda halinsa na ci gaban rayuwa. Za a haife shi tun bai san komai ba, ya gane komai. Za a haife shi ba iya ma zama da kansa, har ya kai yana iya zama, ya kai yana iya rarrafe. Da duk tsawonsa bai kai ya kawo ba, yanzu ya kai ya fara tsawo, ya dan fara jiki, har ya fara hankali, har ma ya kai kuma mutum cikakke wanda zai iya zama shugaban ƙasa, wanda zai iya zama duk wani komanda na yaƙi da sauransu. Wannan yanayi nasa, ai yadda abin nan ɗabi'ar yin mutum tun farkonsa, kasancewarsa tun farkon fari har kuma zuwa lokacin da ya girma, ai aya ce da mai hankali ya kamata ya fahimta cewa lallai ai ba wani abu mamaki ba ne a samu wata rana da Allah zai tara halitta gaba ɗaya, kuma a samu wata rana da Allah zai ce to wannan rana ko wannan lokaci ko wannan yini shine yinin da za a yi wa wato jama'a a tara su, sannan a musu hisabi, a kai 'yan wuta gidan wuta, sannan a kai 'yan aljanna gidan aljanna. Wasani, dalili na biyu shine fil ardi, game da ƙasar da mutane suke gadara da ita, wanda inda babu su, babu ita, babu ma rayuwarsu. A kanta suke gine-gine, a kanta suke noma, a kanta ruwan da suke sha, cikinta suke samun ruwan da suke sha, komai dai nasu ya ta'allaka ga ƙasa. To ita ƙasar su dube ta mana, inda sun dube ta, ita kanta ta isa ta nuna musu cewa eh, ba fa wani abu mamaki ba ne a samu wata rana da za a tattaro dukkan mutane da suka taɓa rayuwa a duniyan nan daga farkon su har ƙarshen su, sannan kuma a musu hisabi. Fil ardi allati yushahadu ko tanaquluha. Wato dalili na biyu shine kan abin da ya shafi ƙasa. Ƙasar nan dai da ake ganin irin ciruwarta, min halin ila halin, daga hali zuwa wani hali. Fa iza tabara al-aqilu dhalika, idan mai hankali ya lura da wannan, to sabata indahu jawazuhu aqlan, to zai tabbata a gare shi halaccin wato ikon Allah, samuwar ikon Allah na tara mutane a wannan rana da ake kira ranar alkawari ko ranar kiyama. Domin fa'iza warada shar'u bi wuqu'ihi wajaba tasdiqu bihi. Hankalinsa zai kama kenan idan shari'a kuma labarin shari'a ya zo ta hanyar wahayi, To kenan nan da nan sai kaga ya gaskata shi, domin abun dama bai koru ba a hankalinsa in yayi tunani. Wa annahu waqi'un la mahala, kuma nan zai fahimci cewa labarin nan da shari'a ta zo da shi na game da wato hashru, tara halittu da musu hisabi, abu ne mai aukuwa babu makawa. Sai kala, sai Allah madaukin sarki ya ce me?
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Na'am. Na'am. Waɗannan dalilai guda biyu Allah ya ambace su cikin wannan aya ɗaya ɗin ne. Amma ya fara da abin da ya shafi shi ɗan adam. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane mukallafai, in kuntum fi raibin ay fi shakkin, in har kun kasance kuna cikin shakka min alba'asi, na game da tada matattu, fa inna khalaqnakum, ai mu mun halitta ku, ku duba mana, ku dubi halittar, ai mu mun halitta ku. Ai aslukum Adam, mun halicci asalinku, wato annabi Adam, mun halicci ubanku annabi Adam, min turabi, daga ƙasa, ba haka muka yi ba? Thumma khalaqna dhurriyyata, sannan kuma sai muka halicci zurriyarsa shi Adam, min nutfatin, daga digon maniyyi, ai maniyyin, daga mani, maniyyi ɗin nan kuma summa min alaqatin, sai kuma maniyyi ya koma wata tsokar nama, abin nan, wani jini daskararre, ba tsokar nama ba. Summa min alaqatin, sai kuma daga daskararren jini. Summa min mudgha, daga tsokan nama wanda ko dai aka cika masa halitta, wanda wannan shine mataki na biyu, wa ghairu mukhallaqa, da kuma wanda ba a gama cika masa halitta ba. Daga tsokar naman, daga nan kuma wannan tsokar nama ya ta girma, a fidda hannu, a fidda hanci ya fita, wane ne wane ne, abubuwa sai ta fita. Ai ghairu tammatil khalqi. Wannan shine yadda halittar ku take. Sannan kuma ga yadda halittar babanku na farko ko ubanku na farko, annabi Adam alaihi salam. To wanda yi wannan, me yasa ba zai iya tada ku ba? Allah ya yi wannan ne duka linubayyana lakum, domin bayyana muku kamala qudratina, cikar ikon mu, litastadillu biha, domin ku kafa hujja da su ko ku fahimci gaskiya ta hanyar itibarin su ko tunani a kansu. Fi ibtida'il khalqi ala i'adatihi, wato ku yi itibari, ku koyi darasi daga yadda aka fara halitta. Ai Allah ɗin shi ya fara halittar mu daga mataki zuwa mataki. To ashe zai iya dawo da halittar wanda ya halittar tun farkon fari. Me yasa kuma yanzu za a ce ya dawo da halittar ya zama to zai kasa, ba zai iya ba? Hankali ba zai kama wannan ba. Sannan wa nuqir, mala ya ce wannan jumla musta'nafa ce. Bayan an gaya mana ga yadda halittar mu yake, mu wato ƴaƴan annabi Adam da kuma shi uban mu annabi Adam, sai Allah ya ce to wa nuqirru fil arham, muna tabbatarwa cikin mahaifan mata, ma na sha'u, abin da muke so, ila ajalin musamman, zuwa wani ajali sananne, ai waqta khurujihi, zuwa lokacin fitansa. Yawanci wata 9, wani lokaci wata 9 ba ƴan kwanaki kaɗan, wani lokaci wata 9 da ƴan kwanaki, wani lokaci wata 6 da kaɗan, wani lokaci wata 7, duk ana samu. Shi ne mana wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma.
Summa nukhrijukum, daga nan kuma sai mu fidda ku, min butuni ummahatikum, daga cikkunan iyayenku mata, tiflan, mu fidda ku kuna matsayin yara ɗan jarirai ƙanana, ai bi ma'ana atfalan, jarirai ƙanana. Summa nu'ammirukum, daga nan sai mu rayar da ku, kuna ƴan ƙanana ba ku san komai ba, har ku isa kuma ku ne yanzu manya, ku ne da saje da gemu da hurhura da wane. Litablughu ashuddakum, domin har ku kai ga ƙarfin ku, ƙololuwar ƙarfin ku, ay al-kamal wal quwwa, wa huwa ma bayna 30, shine abin da yake tsakanin shekaru 30 ila al-40 sana, zuwa shekara 40. Ƙololuwar ƙarfi kenan. Kana wuce shekara 40, to kuma kusan ka tabbatar yanzu ɗan baya-baya kake yi. Shi yasa duk wani bajinta da mai bajinta ke yi da karatu da zai tara da abubuwa, a mafi yawan lokaci cikin ƴan wayannan shekarun ne zuwa shekara 40. Na wuce shekara 40 kawai sauran da ƴan dabaru dabaru ne da iya kakkare abubuwa. Amma duk yawanci duk abin da ake samu, ake tarawa, ake abubuwa, zuwa shekara 40 ne yawanci. Wa minkum, daga cikinku, man yatawaffa ay yamutu qabla bulughil ashud. Daga cikinku akwai wanda zai mutu kafin ya kai shekara 40 ɗin nan. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umur. Daga cikinku akwai ma wani wanda za a dawo da shi kusan halittar farko. Ɗan shekara nawa, alarma? Ai ina jin da an kai 70 fa.
Wallahi.
Domin yanzu irin mu ɗin nan duk za ka ji an fara samun canji.
Ƙwarai.
Da kana gani burinka shine kowane lokaci ka samu wani tsire mai kyau, wani gasasshen kaza, wane ne, ai mene ne. Kana ji kana gani duk wayannan zaman yanzu ba su ne ajandar ka ba.
Wallahi, ni na ci ma kafa na.
Kana ji na?
Ni yanzu na ci naman ma wallahi ya kai yanka biyar kafa.
To, kaga alaramma ka ko. To, bai na salamu yayin alaramma yau ga sabi da muke ji. To, ana nan kuma ina ɗan shekara 80, ina ɗan shekara irin su 90 ko 90 da wani abu, ina su wayannan kawai. Wasu su ma za irin wannan lokacin ma ba, wasu ma za su fara burin ma da sun mutu, don gaba ɗaya duk abin da ka sani daɗin duniyar babu, babu, ba sa tare da abin gaba ɗaya. Kuma tun ma ana ɗan shawara da su har ya zama to yanzu kam an jingine su, saboda su da gidan da suka gina da wane ne da abubuwa da 'ya'yansu da sauransu, tun ana ba su labarin abin da aka shawarta, har ma dai su kam yanzu wannan dama wani abu ne kawai da ake lura a riƙa musu wanka, a musu wane ne da sauransu. An riga an sani dai gaskiya sun sallami rayuwa ko da dai ba su mutu ba. Shine daga cikin kwakwan da za mu sake dawo da shi zuwa ga arzalil umur. Ya zamanto akwai shi amma kusan babu shi. Ai akhassuhu, wato mafi kaskancin yanayi na rayuwa, min alharam, na daga tsufa tukuf tukuf ɗin nan, wal kharf, da ma tafiyar hankali. Wani zai zamanto babu, ba hankali, ba zai ma gane 'ya'yansa ba. Sai ɗansa ya zo, "Baba, ka kwana lafiya?" Ce, "Wane ne? Wane ne kai?" Ya ce, "Ai ni ne wane." Ya ce, "To, wani wane na anguwa ina?" Aka zo an riga an tafi, duk yadda kai shi abin nan ba zai bai mai sa abin da yake ba. Allahu akbar. Ai babu maganin rayuwar nan kawai sai bin Allah, shikenan, wallahi a samu aljanna.
Wallahi.
Allah ya ce duk yayi wannan ne likai la ya'lamu ko min ba'di ilmin shay'an. Ya zamanto kuma yanzu ba a sanin komai, bayan kuma da yana sane, yanzu ya zamanto ba a sanin komai. Qala Ikrima, tabi'i Ikrima ya ce, man qara'a alqur'ana, duk wanda ya karanci alqur'ani, ya haddace alqur'ani, ya kula da alqur'ani, lam yasir bi hadhihi alhala, da wuya ya kai irin wannan hali da zamanto ba ya gane komai. Alaramma, sai a ƙara godewa Allah kuma a ci gaba da riƙe Qur'ani.
Alhamdulillah.
Haddar alqur'ani, karya abin nan. To, haka wannan tabi'i ya ce, wa taral arda hamidatan. To, wannan shine dalili na biyu na abin da ya shafi ƙasa. Ya ce kuma ai ba ku lura ne?
Kuna ganin ƙasa, ko kai abokin magana, ai kana ganin ƙasa hamidatan, wani lokaci da za su zama ya bisatan, a bushe, kamar yanzu irin hali da muke ciki yau, tana bushe. Amma fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar mata da ruwan sama, ihtazzat ay taharrakat, sai ta girgiza, wa rabat ay irtafa'at, sai ta kumbura, wa zadat, ta karu, wa ambatat min kulli zawjin. Wa ambatat, min ɗin nan za'ida ce, kana iya cewa wa ambatat kulla zawjin bahij, sai kuma ta tsirar da dukkan wasu tsirrai masu ƙayatarwa, masu daɗin kallo, korren ganye, ciyayi, kayakin amfanin gona da sauransu. Lokaci ya yi ko? To, alhamdulillah rabbil alamin. Muna da lokacin tambayoyi? To madalla. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mun samu 120,000 ko?
112,000.
O, 112,000 da kuma 800. Na sai a ba su wannan kuɗin ko? Madalla.
Babban.
Na'am.
Gila, Gila, ka ce yin magani.